Cikin lamuran gwamnati a kowane ɓangare. A wannan mu a nan jihar Zamfara muke muka godiyar mu ta musamman ga mai girma gwamna ga irin ci gaba da goyon baya da ya ba da ga mata da ƙananan yara, wanda mu a nan jihar Zamfara muna da ma'aikata da take kula da ci gaban karatun mata da kuma kula da ƙananan yara da ci gaba da karatunsu. Muna miƙa godiyanmu domin irin tallafin da aka fito da shi wanda ake ba mata tallafi na kuɗi ₦20,000, wanda mata da yawa sun amfana da wannan, da kuma gyaran asibiti wanda asibiti mai inda ake kula da masu yoyon fitsari, wanda yanzu haka tana kan gyara, da kuma ba da harkar lafiya, ba da maganunuka kyauta ga mata da yara. Wannan shi irin godiyoyin da muka miƙa kenan ga mai girma gwamna. Muna kuma kira ga duniya ga baki ɗaya da ci gaban da mata suke buƙata, musamman da irin yanayin da suka samu kansu na halin rashin tsaro da canji da muka samu. Mun sani mata ne suke shiga cikin irin wannan yanayi, domin idan aka zo mata ne ga baki ɗaya su ne ake kakkashe mazajensu a ba su da yara. Yawancin fitinun duk da suke afkuwa gare mu, mata ne suka fi shiga ciki. Da wannan nake kira, nake addu'a ga duk inda mata suke, Ubangiji Allah ya taimaka musu. Muna miƙa godiya ga wannan gwamnati, muna kuma miƙa ƙoƙon baranmu ga shugaban ƙasa da a duba a ba mu wani kaso wanda za mu samu mu riƙa shiga da fice a cikin harka da lamuran gwamnati. Assalamu alaikum, mun gode.
Gabatar da su ƙoƙarin da mata ke yi na yau da kullum na gwagwarmaya na ganin cewa wai mata sun samu shiga cikin fannin al'amarin duniya na yau da kullum. Cikin al'amuran da suke faɗi, idan ana magana equality ko gender equality, maza na shuɗa magana, ko cikin mu mata ana ganin cewa wai ana son a haɗa maza da mata su zama abu guda. Ba abin da mata ke nuhi ba kenan. Abin da mata ke nuhi da equality ɗin nan shine a yi ma kowane jinsi adalci. Mata a cikin Zamfara mun sani cewa wai muna da matsaloli da dama na ɓangarorin siyasa, na ɓangarorin ilimi, na ɓangarorin kasuwanci, mata suna baya sosai. So cikin abubuwan da ake nema na bana, wanda ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi magana a kai, shine hanyoyi na rage talauci, sannan a haɗa hannu da gwiwa a samu gwamnati ingantacce. Cikin waɗannan taimakon da ake yi, ana maganar yanayi na sauyin ƙaruwa da ake ce ma climate change a turance, sannan da ragin raɗaɗin, me yake da suna, mitigation and the response to build a more sustainable future for all. Duk abin da muke nema, ba muna nema ne don mata kawai ba, muna neman shi don al'umma ta ƙaru ga baki ɗaya. Gender equality kullum ana magana shi duk shekarun da an ka hito. Amma duk da haka nan an samu cikas lokacin da an kai pandemic na COVID-19, an san an samu matsaloli na cases ɗin violence da ana samun rape victims, amma ba abin da ke faruwa saboda babu dokoki ƙasa wa'anda za su iya taimakawa a ga cewa an hukunta wa'annan mutane da ke wa'annan ababen.
Gender equality today for a sustainable future. Idan aka ce muna buƙatar ɗorewa abu, to dole sai mun fara shi daga yau. A yi ma mata adalci. Duk wasu ƙasashen, kamar ƙasashen Inyamurai, su can equality ɗin da suke biɗa, maza ne ke neman equality. To mu ba muna cewa a cire maza ba ko a mata su fi maza ba, a'a. Abun da muke nema shine a daidaita mu, a ba mu hakkin mu, a yi mana adalci. Shi a abun da muke nema. Sannan kuma muna buƙatar zaman lafiya a cikin jiharmu na yau da kullum. Sannan abu na gaba shine to zan takaita don an bani ɗan ƙanƙanin lokaci, so zan ci gaba. It is critical to empower all women and girls in order to foster economic progress and social development. This is a fight for everyone who wants a better society, not just women. Mata ɗai ke son al'ummarmu ko a garuruwanmu da jiharmu su ci gaba ba. Ya kamata ya fara daga gidajenmu, mu san yadda za mu koyar da yaranmu maza su san yadda za su daraja mata, su san yadda za su ɗauka al'ummarsu. Students su ma karan kansu su san cewa wai a duk abin da za su yi su sa adalci ciki ne. Da maza da mata aikinmu ne don mu ga cewa wai mun yi ma juna adalci. Ba aikin mata ba ne, kuma ba a rana guda ake wannan aikin ba. Don ana bikin shekarar International Women's Day na rana ɗaya ko uku, ba wai ta tsaya nan ba ne. Kowa da kowa, maza da mata, kowa ya koma gida ya tabbata cewa wai an samu ci gaba. Kowa ya gyara daga gida ne har zuwa waje, ya yi ma mata na adalci, ya yi ma 'ya'ya na adalci. Mata kuma ku yi ma mazan ku adalci, ku yi ma 'ya'yanku adalci. Wajen aiki, shugabanni su yi ma na ƙasa gare su adalci, na ƙasa su yi ma shugabanni adalci. Na gode ƙwarai da gaske.
The rigors of the politicking. I assert as of then that female gender, particularly from the Northwest Zone, have been left behind politically due to strict religious adherence, cultural traditions, marriage, money, politics by male, gender, and threat of violence. I support the proposed amendment of the Constitution that will guarantee increased participation of women in governance by creating seats, I emphasize special seats, in the legislature to be contested exclusively by women. Wannan jadawalin na karanta shi, na yi presenting lokacin na a Kebbi, lokacin da aka yi ad hoc committee on constitutional amendment na 1999, wanda ya kasa wucewa a majalisa. Matar shugaban ƙasa ta je musamman domin ta roƙa a ba mata special seats a House of Assembly, a harkar dai majalisa, amma majalisa sun take, sun murje. A nan ina kira ga ita matan mai daraja gwamna da ke wakiltar matan gwamna. Ina miƙa gaisuwa ta ne, ya haƙuri bayan gaisuwa ba yan ce. A yi haƙuri, muna miki barka da zuwa a nan wurin, kuma muna roƙon arziki yau wannan rana da ka sa kika fito da ke da honorable commissioner mai hula biyu, tana Ministry of Education, ma'aikatar ilimi, inda ba wata mace da ta taɓa hawa wurin, sannan kuma tana jagorancin Ministry for Women and Children Affairs. Hajiya, wannan mukami, Hajiya Zainab Lawal Gumi, da Allah ya baki ba ƙarami ba ne. Sannan Allah cikin ikon shi yanzu ya kawo mana jajirtatta Hajiya Jummai Nasiha.
Mace mai kamar maza, an buga an baki hajiya. Ko ba su buga daidai ba ne? Yi mana dariya. Sannan ga mu tare da chairlady ta APC, ku yi haƙuri. Sannan ga permanent member Hajiya Dr. Barira Ibrahim Bagobi. Don Allah matan nan ku riƙa, mata su ji daɗi, mata su fahimta, mata su samu natsuwa a gidajen aure, mata su samu natsuwa da iyalinsu. Saboda ba komai ya kawo wannan ba sai danniya da murɗiya da wariyar launin fata. Ba muna cewa muna son daidaito da maza ba ne, a'a, a ba mu dama. A ba mu dama mu ma mu kasa mu tsare mu raka game da harkar mata da ƙananan yara. Wayannan matsaloli da muke fuskanta a jihar Zamfara, a dukkan Allah zai taimake mu, shi ma mutum wanda duk da ya karkato ga mata makabaran shi su bari yayi yadda ya kamata ya saka wala, wallahi wannan jihar za ta ci gaba. Amma da duk aka fara sai a kawo nafsi, da duk aka fara a jawo aya, da duk aka fara a kawo al'ada da menene, duk a dakule. Don Allah da Annabi maza ku bari mata su yi abin da ya kamata domin al'ummar mu da ci gaba. Muna fata Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk inda musulmi suke. Ubangiji Allah ka ba mu rinjaye, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma ka ba mu ikon yin walwala. Da kaga mace na walwala a waje, to daga mijinta ne, daga yayanta ne, daga ƙaninta ne, daga ɗanta ne. Haba ƴan uwa, haba iyana, haba ƴannena, haba mazana, haba uwayena. Dan Allah da Annabi taimaka mu matan jihar Zamfara su ma su shiga cikin majalisa, su samu kwamishinoni, su samu har kujerar mataimakin gwamna da sanata. Wassalamu alaikum rahmatullahi.
Suka bayani akan rana ce ta mata wacce take Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙirƙiro ta, ta assasa ta, ita ce a yau ranar mata. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ni'matul Islam. Yau muna shekara 1000 hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shekara 1423 da wata 8 yau da kwana 5. Hijira ta miladiya kuma muna 8 ga watan 3 hijira ta 2022. Alhamdulillah, wannan matsayi da ake magana a kan shi na matsayin mata, tarbiyyar su, haƙƙin su a cikin musulunci, da kuma tarbiyyar su da karantar da su da ilimantar da su. Alhamdulillah, ai tun da an ce a cikin musulunci magana ta ƙare. Saboda shi musulunci dama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo mana cewa tsari na addinin musulunci shine Allah ya kawo shi a kai mana ya karantar da al'umma, musamman ma mata ɗin. Allah maɗaukakin sarki ya saukar da ma aya su fito a cikin Alƙur'ani, ana ce mata Suratul Nisa. Kuma a duk wani matsayi da ɗan adam zai ba mace, ba wani matsayin da Allah bai bata ba. Kai ba matsayi na duniya ba, matsayi na lahira, a cikin duniya, a cikin gidan aljanna Allah ya ba mata matsayi wanda yake manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa a cikin gidan aljanna in namiji ya kasance adali ga iyalansa, ya kasance na kirki da ɗiyansa da matansa da jagorancin da an ka bashi, Allah ya mishi arzikin shiga aljanna, Allah zai azurta shi da mata guda 70 ko kuma 70,000. Kowace kuma mace ɗin da matsayi irin nata za ta sa kaya kala 70 a lokaci guda, kuma ana ganin kowane kala. Saboda haka kuma a wannan lokacin Aisha matan manzo sallallahu alaihi wasallam, shugabannin matan duniya, tare da dama su dukkan su ana ce musu ummul mu'minin, su ne mata shugabannin kowace mace ta duniya. Ta riga ta ɗauko mana abin nan matsayi, ta ce ya Rasulullah, wa'annan mata guda 70 mun sha wahala da mazajenmu, mun tarbiyyantar da ɗiya, mun tarbiyyantar da mazajen da sauran wahalhalun da muka sha na abinci, ya za a ce a ba mata, a ba mazajen mace 70, mu kuma ga mu? Yace ai Aisha, duk matar da ta tsaya ta yi don Allah, ta ji tsoron Allah, ta kiyaye dokokin Allah akan ta, ta yi haƙuri akan jarabawa, ta bi duk tsarin da Allah ya aza mata, ita ce shugaban wayannan matan guda 70. Allah ka sa muna cikin su. Saboda haka wajibi ne shi al'amari na kula da Mata, musulunci ya riga ya ƙare, sai dai in baka yi karatu ba, amma in ka yi karatu, wallahi babu addinin da ya bada kula ta musamman irin addinin musulunci a cikin rayuwar ɗiya mace. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce bayana yana ta bayani, ya ce ku kula da haƙƙin mata, ku kula da haƙƙin mata. Barin dokokin da ƙa'idodin da Allah ya aza a kan mu da sha'anin matan ta da sauransu, shi ya sa muke cikin halin da muke ciki. Mun ce muna da dubaru, mun ba Allah, kuma sai Allah ya bar mu da dubaran mu. Wallahi duk wanda adda haƙƙi a kanka baka kula ba, ba mace ba ko namiji, duk da gaba ɗaya. Ai manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa mana ta, ina ga bayani ne a cikin abin nan larabci, suna bayani cewa ai sayyidu da qaumu hadimu, duk wanda Allah ya ba jagoranci, ai an ce kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkan kuma kiyaya ne, kuma abun tambaya ne, kowa sai an tambaye shi. Da ni mai nasiha da duk waɗanda suka zo, duk kowa sai an tambaye shi akan haƙƙin waɗanda yake jagoranci. Yan uwana sun yi magana akan marayu da kan mata da sauran duk abin da ya dace a yi. Ai abin ba ɓoye yake ba, tsare yake, an riga an tsara shi. Duk abin da za mu samu da wanda zai same mu, sai da Allah ya fara halitta shi da shekara 50,000 sannan aka halicce mu. Ba wata kwana da randa, ba da wani zagaye-zagaye a ce ya yi kaza. Komai na nan cikin Alƙur'ani, kuma addinin musulunci ya zo shi, ba abin da bai zo da shi ba. Kowa yana da haƙƙi a bashi haƙƙin shi. Allah ya sa mu dace. Sannan manzon sallallahu alaihi wasallam yana magana akan ta, yace: "Addibu auladukum ala salasi hisal, hubbu nabiyyikum wa hubbu ahli baitihi wa qira'atil Qur'an." Ku ladabtar da ƴaƴayenku akan abubuwa uku: son duki, son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da son iyalan gidansa, da kuma karatun Alƙur'ani. Sha'ani na mace, ai kun ga gwagwarmaya da Allah ya kaddara ya ba mace ilimi, ya ba, ai muna da gwarazan shekara na kuma ɓangaren Alƙur'ani, akwai mata akwai maza. Na a taƙaita yanzu kuma ga waya da Allah ya sa mu dace. To saboda haka ya kamata a kiyaye. Sannan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma ce: "Ku anfusakum wa ahlikum nar", ku kare kawunan ku da iyalanku daga wuta. Dan duk abin da kuke yi akai, in ba a kiyaye ba akwai matsala. Allah ya ba mu iko yin daidai, mu gane daidai, mu aikata daidai. Sannan kuma shi ilmantar da ɗiya mace, ai kuna gani da a ce tarbiyya da ilmantar da ita tarbiyya, da namijin da mace, ai mace ke tarbiyyar su, ko ba haka bane? Eh, mace ke ta, mace ce mai yadda wannan shi ɗayan tafiya ta. Shi namiji komai matsayin shi, wallahi mace ke saita shi. Sannan kuma an ko lura, sai da na haifi ɗana yana hannuna ina tarbiyyar shi, in ya ɗan girma yana ga hannun 'yan mata, bai sauraron ma maganar mama, ai mama yake ga baki bani in ji yan tafiya ta. Sannan in ya girma yana hannun sa 'yan mata, in kuma ya yi aure yana hannun matar shi. Duk ga namiji ya hito yana wata walwala da sauransu, daidai ake da mata. Amma akwai matsala cikin gida, wallahi sai ya yi hukunci a ofisin da ba shi bane. Saboda haka ya kamata a kula da haƙƙin mata, ku da mazan da mata duk a kula da su, dan abu ne wanda za a tambaye mu. Allah ya mana jagora. Aqulu qawli hadha.
To a new sustainable future for all of us. The choice of the theme has also brought to fore how concerned the national community is on the plight of women and girls, who are the most vulnerable group, especially in this part of the world. My dear women, we all know how dear you are to me and indeed to the administration of Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun Shatiman Sokoto. This evident in the way we have been assisting you, especially the less privileged one among you through the Ministry of Women and Children Affairs. I want to assure you that this administration will remain committed to your welfare. At this juncture, let me congratulate us for witnessing the important day of celebrating women across the world. I pray that Almighty Allah will remain our source of comfort as we confront various challenges as mother, widow, and a girls. Let me also use the medium to appreciate His Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, Dr. Bello Mohammed Matawallen Maradun Shatiman Sokoto, for his consistent consideration of all issues of concern of women.
I equally call on all relevant stakeholders and well-to-do individuals to support the effort of government at all levels on all issues related to empowerment of women in Zamfara State. May Allah continue to guide and protect us all. Amin summa amin. Thank you all. Yau rana ce ta farin ciki gare mu, rana ce kuma ta bugun gaba, rana ce mai muhimmanci gare mu mu mata. Da haka nake ƙoƙarin mu miƙa godiyarmu. Kamin duk in wani jawabi, yana da kyau in yi godiya ko in mana godiya mu mata zuwa ga shugabanmu, ubanmu mai adalci, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Shatiman Sokoto. Muna godiya da irin namijin ƙoƙarin da yake mana don mu yana kula mu mata, yana mana ƙoƙari. Muna godiya da irin namijin ƙoƙarin da yake da mu mata, yana sa mu cikin al'amuran shi na siyasa da kuma abubuwan shi na alheri. Mu mata mun sani tun Zamfara ba a taɓa gwamnan da ya taɓa yin kansila mace ba sai ga Bello Matawallen Maradun. Ba a taɓa gwamna wanda ya ma mata SASA da SSA ba sai ga Matawallen Maradun. To mu ba mu da abin da za mu ce, mu yi dole mu yi godiya mu kuma nuna ƙoƙarin da gwamnan mu yake yi game da mata. Ya ba mu kwamishinoni, ya ba mu perm sec, ya ba mu SASA. To ba za mu ce za mu abin nan na gwamnan mu na cewa dole dole sai ya ba mu percentage daidai ba, dan ya riga ya mana, sai dai a ƙara. Muna kuma fatan Ubangiji Allah ya bashi ikon ƙara haka mai da yake da niyyar sa mu cikin harkar siyasar shi. Muna godiya ƙwarai ga shugabanmu mai girma gwamna Bello Matawallen Maradun. Yan uwana mata, ina roƙonku, duk lokacin da al'amura suka zo, mu ne ke shiga cikin wani hali. Ina roƙonku yan uwana mata da mu kasance masu tsara addu'a ga ɗiyanmu da shugabanninmu. Kada mu mai da hankali ga daidaiton nan, mu mai da hankali da addu'ar da Allah zai kawo mana zaman lafiya cikin ƙasarmu. Mu mai da hankali kuma ga tarbiyyar 'ya'yanmu mu kula. Wannan daidaito, gwamna Matawallen Maradun yana ƙoƙari ya fara mana mu daidaito. Ba gwamnan da ya fara daidaita al'umma ta mata ga jiha ta irin gwamna Matawallen Maradun. Muna godiya da ƙoƙarin da yake mana da shi da matarsa Excellency Hajiya Aisha Maradun, Aisha Bello Matawallen Maradun. Ta yi iyakan nata ƙoƙari, ta yalwata mata da kuɗi 20,000 20,000 duk wata. Wannan ba ƙaramin ƙoƙari ne ta yi ba ga zamaninta, don har yau babu wani gwamna da mata ta yi wannan abun baya ga Zamfara. Don haka muna miƙa godiyarmu ga Her Excellency Hajiya Aisha Bello Matawallen Maradun, kuma muna roƙonta da ta ƙara ƙirƙiro wani program wanda mata za su wadatu, za su yalwanta, za su kuma samu abin da za su riƙa kansu da iyalinsu. Assalamu alaikum wa
Muna da SA, muna da SSA. Alhamdulillah, ya ba da mukami ga mata wanda ya kusa 30% ɗin da muka faɗa ko ma ya fi. Wannan matsaloli ta wasu jihohi ne. To amma kun san mu mata muna da sababa, muna da sakuwa, duk yadda an ka ba mu abu to za mu ƙara nema. Ya daraja gwamna ka ƙara yi mana. Cikin kulawar shi da mata mun yi ta waɗi, ya ba mata tallafi na 20,000 20,000 don hawan mulki, ya ba mace 446,000, 446,000. Matar shi ta raba kayan haihuwa ga mata wajajen mace fiye da 5,000 ta anshi abin da muke ce ma mama kit. In kin tashi zuwa haihuwa, iyaka ki ɗauki jakarki ki wuce, komi akwai na haihuwa. Ta raba mashin mashin, ta raba kekunan ɗinki, ta raba tela. Duk wannan abu ana yin shi saboda mata su zama self reliant, su tsaya ga kansu, ba sai tare da sun wahala ba. Don haka mu a nan, mai daraja gwamna, muna ƙare maka fata ka ɗore haka ya haka, ka yi ka yi ka yi haka je shugaban ƙasa. Da haka kuma dama umarce ni in yi takaitaccen bayani, amma a matsayina na sakatariyar ta wannan wurin, abubuwa na alheri da ya ƙara shi da mata ta, takaitaccen bayani ba ya yi garam. To don haka muna fatan duk wanda ya zo wannan wurin, Allah ya maishe shi gida lafiya. Macen da duk ɗan wurin ga da wanda a gida, buƙatar da aka nema Allah ya biya mana. Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya.
Cikin jihar mu da ƙasar mu, Allah ya ƙara mu mazajen mu son mu da ƙaunar mu, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ku jira, ku jira, ku jira.